Na Ibrahim matansa biyu ne, akwai Hajara, akwai wa? Akwai Sara. Saratu ita ce uwar gida, ita ce yayi doguwar tafiyan nan da ita zuwa Masar a lokacin da sarkin yake ƙwace mutum mata. Da suka zo suka haɗu, ya so ya ƙwace wa Annabi Ibrahim mata, sai ta yi addu'a ta ce, ya Allah, idan dai na fito hijira na yi imani da annabinka, kakka ba wannan kafiri nasara a kaina. Da ya kawo hannu zai taɓa ta, sai Allah ya murguɗe hannun. Ya kawo hannu, Allah ya murguɗe hannun. Ya san wannan mai murguɗe hannun fa ba wasa bace wannan, tunda ake murguɗe hannun da zai taɓa ta, to ba abin wasa bace. Da aka yi sallame ta, ya mata kyauta, a cikin kyautar ya bata Hajara. An ce ita kuma Hajara 'yan wani sarki ce wanda suka yi faɗa da sarkin Masar na lokacin, da ya kashe sarkin sai kwato isa imai da ita baiwa. To da ya ga cewa yanzu yana son hanyar da zai kuɓuta da ita, sai ya bawa Sara. Ita kuma Saratu sun yi shekaru da Annabi Ibrahim ba taɓa haihuwa ba. Ita kuma da yake mata irin na da, sai ta ce ta ‘yanta Hajara kuma ta yadda Annabi Ibrahim ya aure ta. Kamar yanzu ne ki yi dashi, ki tara kuɗinki da yawa, sai mijinki ya dawo ki ce, mai gida, wallahi na daɗe ni kaɗai, shi yasa na yi dashi na tara kuɗi miliyan 10, ga su mai gida, da Allah a samo mun abokiyar zama. Za ki iya? To abinda Saratu ta yi kenan. Ba za ki iya ba. To Saratu ta yi, ta bawa Annabi Ibrahim Hajara, ya ‘yanta ta, ya aure ta. Sai Allah ya bawa kuma amarya ciki, sai kishi ya tashi uwar gida. Ta haifi ɗanta Annabi Ismail, kyakkyawan gaske, kuma ibiyo babansa kwabo da kwabo. Sai kuma uwar gida kishi ya tashi, sai ‘yan rigima ya fara ɗan motsawa. Amma da yake mace ce mai tsoron Allah, sai ce Annabi Ibrahim, ni ina ga kaɗan nisanta tsakaninmu da ita, saboda ina ganinta, ina ganin jaririnta, ko tana gani na akwai matsala. To shine ya ɗauke ta ya dinga tafiya, bai tsaya ba sai da ya kai ta Makka. Ita ce ta kafa garin Makka da ɗanta Ismail, ya aje su a nan. Shine dalilin kafuwar garin Makka. Wannan sa'ayi da kuga muna Safa da Marwa da muke, asali ta fara yin Safa da Marwa. Ita kuma daga baya da ita ma ta bawa Allah al'amari, ita kuma sai Allah ya bata ɗa Ishaq. Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi Yusuf. Daga nan aka samu zuriyar annabawa da yawa a zuriyarta saboda haƙurinta. Ita kuma ita ko bata haihu ba sai an ce sai da ta kusa 80. Shi yasa da aka yi mata bishara ta samu ɗa, ta ƙyalƙyale da dariya, ta ce, ni tsohuwa da ciki? Fa basharna bi Ishaq wa min wara Ishaq qala ya wailata a alidu wa ana ajuzu, in haihu ina tsohuwa, wa haza ba'ali shaykha, ga mijina dattijo, inna haza la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Sai malaka ce, a ta'ajabi min amrillah, ke al'amarin Allah ana mamaki? Shine Allah ya bata Ishaq. Ishaq ya fi Yaqub, Yaqub ya fi Yusuf. Ga sunan annabawa suka ta fitowa ta zuriyarta. Kun ga waɗannan mata masu albarka,